بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الذاريات مكية وهي 60 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 12 ga watan 5, shekara 2018 miladiya, in ji malaman tarihi. Yau gashi Allah ya kawo mu cikin birnin Kaduna, a kuma ƙofar wannan babban masallaci na mabiya ƙur'ani ƙarƙashin jagorancin Shek Malam Usman Ɗan Gungu Kaduna, kuma domin karatu na yaye ɗalibai. Muna fata Allah shi taimake mu. Taken karatunmu na wannan rana shine lokaci baƙo ne, in ka yi amfani da shi ma wucewa zai yi, in ma ka ƙi yin amfani da shi, shi kan wucewa zai yi. Kuma a duniya ba wani abu wanda yake da sauri irin lokaci, kuma ba wani abu mai amfani a jikin ɗan adam bayan ni'imar musulunci wanda ya fi lokaci. Kuma dalilin wannan karatu, tunda abin na da alaƙa da maganar ilimi, to za mu karkatar da karatunmu ya shafi maganar ilimi. Mu yi amfani da lokacinmu, mu nemi ilimi wanda zai amfane mu duniya da lahira. Domin idan baka da ilimi, jahili shine zai zo bauta ya saba ma Allah kuma ya zanna yana jiran lada, saboda bai yi amfani da ilimi ba. Allah da ya halicci lokaci sai ya amfani da lokaci ya halicci sammai da ƙasa da lokaci don musan mahimmancin lokaci. Ya ce yaya? Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد هذا إلا سحر مبين.
Ya al'umma, abin da ya sa muke so mu jawo hankalin al'umma dangane da ilimi, duk abin da kake so ka yi, to yanzu duk duniya ba abu mai tasiri kamar ilimi. Hatta da a wannan da ake yi yanzu ba manually ake yin ta ba, automatically ake yin ta, ba sai ka tada jijiyar wuya ba. Hujja ce kawai za ka ɗauko cikin littafin mutum, ka karanta mai hadisansa, ka karanta mashi aya, ka ce shin wannan hukuncin ɗaya ne? Saboda haka baka zagaye ba, baka tada hankali ba, ba a yi hayaniyar komi ba, ka ce matso kusa, zo mana. Daga nesa yana magana, ka ce dan matso, ina Buhari? Ya ce gashi. Sai ka buɗa, sai ka karanta mashi, sai ya ji ka tobara, sai ka ja ayar Qur'ani ka ce to yanzu Annabi Muhammadu ya kawo ayar nan kuma ya faɗi wannan magana. Saboda haka da me aka yi amfani? Da ilimi aka yi amfani. Bari in karanta hadisi ɗaya yau, kuma ina ga shi kaɗai ma zan karanta. Na farko, shiga sahihi, akwai a Sahihu Muslim, akwai a Sahihul Bukhari, inda aka ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yanqulu ma'ahum hijara lil Ka'aba wa alaihi idarahu, fa qala lahu al-Abbas ammuhu: ya ibn akhi, law halalta idaraka faj'altahu ala mankibika duna al-hijara. Qala fahallahu faj'alahu ala mankibaihi fasaqata magashiyan alaihi. Qala fama ru'iya ba'da dhalika al-yawm uryanan. Saurari ka ji wannan hadisin, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi, cewa wai lokacin da ake gina Ka'aba, Annabi Muhammad ya tafi tare da sahabbansa, ana ɗauko dutse ana azawa a kafaɗa lil Ka'aba, don gina Ka'aba. Wa alaihi izarahu, yana ɗaure da gyaftonsa, shine wandon shi, kayan shi wanda yake rufe tsirecin shi, kamar yadda kowa yake sanye da kayan shi. Faƙala lahu Abbas ammuhu, sai baffan shi Abbas ya ce mashi: ya bana akhi, ya kai annabi, law halalta izaraka faja'altahu ala mankibika dunal hijara. Yace da kake aza dutse nan da kafaɗa yana ci ma kafaɗa, ai da cire wandon kayi, in ka cire izarin sai ka ɗora don kada dutse ya riƙa ci maka kafaɗa. Ƙala, sai ya ce fahallahu, sai ya cire wandon, ya cire wannan gyafton, faja'alahu ala mankibaihi, sai ya ɗora wannan suturar tashi wai kan kafaɗa don kada abin ya ci mashi baya. Fasaƙaɗa magashiyan alaihi. Manzo Allah ganin ya fito a wannan hali, bakin ciki ya dame shi har ya faɗi ya suma. Sai mai ruwa ya ce faƙala fama ru'iya ba'da zalika yawma uryana. Suka ce ran nan ne kawai muka taɓa ganin manzon Allah tsirara, bayan haka bai taɓa tsayawa tsirara ba. Saurari kalmar fa, fama ru'iya ba'da zalika uryanan, ba mu taɓa ganin shi tsirara ba. Kuma a cikin Muslim, littafin da aka ce sahihi ne. To tambayar farko, ya kamata mai Muslim kafin ya kawo wannan ya ba mu labarin uban shi sadda ya tsaya tsirara. In ya gaya mana radda uban shi ya tsaya tsirara, sannan sai ya kawo mana wannan ruwa ya yi bayani.
Subhanallah.
To saurara ka ji, idan an yi karatu da ilimi, mai littafin in ya zo kaga ba magana faɗa tsakaninka da shi, ba magana ka riƙa a'udhu billahi ina uwa alƙali, a'udhu billahi ina uwa ɗan sanda. Daga uwa alƙali ta haihu sai ta yi laihi. Ba rigima ai, ba hayaniya. Kira mutumin, buɗa mashi littafi ku karanta tare, ce ya fassara ma da kanshi. Bayan ya fassara sai ka je aya Allah ka ce to wannan hukuncin Allah ne, wannan kuma a Buhari aka gan shi, shin hukuncin ɗaya ne? Shi da kanshi ya ba kanshi ansa, wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirina. Saboda haka to mu yi amfani, to ta wace hanya za mu samu ilimi da za mu yi da'awa, da za mu nemi kuɗi, da za mu yi harkokin kasuwa, da za mu yi ilimin rayuwa? Kaf abin da za ka yi amfani da shi shine lokaci. Allah ce wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda, Allah shine ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Wa kana arshuhu ala ma'i, kuma al'arshinsa yana kan ruwa ne. Yace dan me yayi amfani da wannan lokaci ya halicci sammai da ƙasa? Yace liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, dan ya ga cikin ku wane ne zai yi amfani da lokacin shi yayi kyakkyawan aiki in ya je lahira ya samu.
Saboda haka Larabawa sukan yi amfani da suna na lokaci sama da 80 a yaren Larabci. Akwai waɗanda Ƙur'ani ya kawo su, akwai waɗanda Ƙur'ani bai kawo ba. Akwai al'asaru, lokaci ne ƙur'ani bai kawo shi ba. Akwai muzzu, akwai munzu, akwai azzaman, akwai al'ahad, akwai almarhala, akwai allahaza, akwai alhulai'a, akwai al'asbo, akwai alfursa, akwai al'utla, akwai al'atma, akwai asurfa, akwai albuhura. Dukkan su lokaci ne wanda Ƙur'ani bai kawo sunan ba. To Ƙur'ani kuma ya kawo mana sunan lokaci sama da 50 cikin Ƙur'ani. To tunda Allah ya kawo mana batun lokaci, ya kamata mu natsu mu gane Allah bai faɗin abu da wasa. Allah ya kawo mana alwaƙatu da sunan lokaci a Ƙur'ani, ya ce yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce yas'alunaka anil ahilla, sai aka ce qul hiya mawaqitu. Al mawaqit jam'i ne na waqatu. Allah ya kawo sunan waqatu da sunan lokaci a Ƙur'ani. Ya kuma kawo mana lokaci da sunan al'asr, ya ce wal asr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Ya kuma kawo mana anifan da sunan lokaci a Ƙur'ani, wa minhum man yastami ilayka hatta idza kharaju.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Ya kawo mana kuma gadan da sunan lokaci, ya ce arsilhu.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Ya kawo mana al'an da sunan lokaci, ya ce wa laysat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'a.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Ya kawo mana as-sa'atu da sunan lokaci, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Ya kawo mana ad-dahru da sunan lokaci, hal ata alal insan.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Ya kawo mana alqarnu da sunan lokaci, alam yarau kama halakana min qablihim min
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Ya kawo mana al-ghurub da ad-dulu da sunan lokaci, fasbir ala ma yaquluna sabbih bihamdi.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Ya kawo mana arrawahu da as-sarahu da sunan lokaci, ya ce wala kun fiha jamalun hi.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Ya kawo mana as-salatu da al'am da sunan lokaci, wala qad arsalna nuha ila qaumihi falabisa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما.
Ya kawo mana alhaulu da sunan lokaci, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiya.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Ya kawo mana albukra da al'asil da sunan lokaci, ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziru.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Ya kawo mana al'ams da sunan lokaci, falamma an arada an yabdisha billazi.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس.
Ya kawo mana al'ina da sunan lokaci, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ay
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Ya kawo mana allailu da annaharu da sunan lokaci, ya ce wallaili idza yaghsha wannan.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى.
Ya kawo mana al-ashar da sunan lokaci, wa bil ashari hum.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Ya kawo mana adduha da sunan lokaci, ya ce wadduha.
والضحى والليل إذا سجى.
Ya kawo mana almasa da sunan lokaci da as-sabah, ya ce fa subhanallahi hina tumsu.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Ya kawo mana al-isha da sunan lokaci da az-zuhur da sunan lokaci, wala alhamdu fis samawati wal ard.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Ya kawo mana al-hin da sunan lokaci, wala kun fil ardi mustaqarrun.
ولكم بالأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ya kawo mana yawman da sunan lokaci, ya ce mana nanu alam bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Ya kawo mana marra da sunan lokaci, ya ce wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Ya kawo mana farag da sunan lokaci, ya ce fa iza faragata.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Ya kawo mana ashharu da sunan wani lokaci, ya ce inna iddatash shuhuri.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Ya kawo mana az-zulfatu da sunan lokaci, ya ce wa aqimis salata tarafayn nahar.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Ya kawo ash-shafaq da sunan lokaci, ya ce fala uqsimu bi
فلا أقسم بالشفق.
Ya kawo algatatu da sunan lokaci, wala tabarujul ladzina yad'una rabbahum.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Ash-shuruq da sunan lokaci, ya ce kazalika wa awrasnaha bani isra'il fa atba'uhum.
فأتبعوهم مشركين.
Ya kawo alfajr da sunan lokaci, ya ce wal fajr.
والفجر وليال عشر.
Ya kawo almudda da sunan lokaci, ya ce illa allazina ahadtum minal mushrikina summa lam
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Sannan ya kawo ajal da sunan lokaci, ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Ya kawo mana umma da sunan lokaci, ya ce wa qala allazina jaminhuma waddakara.
وقال الذين جاء منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتاويله.
Ya kawo mana amadan ko al'amadu da sunan lokaci, ya ce qul nadari a qaribun.
قل ندري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ya kawo mana asaifu da ashita'u da sunan lokaci, ya ce li'ilafi.
لإيلاف قريش.
Ya ce yaya?
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Kaji asaifu da mi kuma lokaci ne, ya gaya mana hayhata hayhata, akwai ma dama, akwai ma zala, akwai abadan, lokaci ne wanda duk duniya ba mai ganin shi, ya ce muttaki makisi na fihi.
ماكثين فيه أبدا.
Akwai mata, ita ma zarfu zama, ita ma mice ce, harfin istifham min zamani ne. Allah mai girma ɗaukaka ce kafirai sun ce waya quluna mata hadha.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Sannan ya kawo mana hatta, ita ma ila gayaci zamanin ce, wani zamani take nunawa. Ya gaya mana falan abrahal arda hatta ya
فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Sannan kuma ya kawo mana baina zamanaini, tsakanin zamani biyu, shine fatara. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل.
Na cikon 52 da uku shine ba'adu da qablu, lillahi al'amru min qablu.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
Ya ishe mu haka mu takaita. Dukkan lokacin nan da ake lissafa mana akan same su ne tsakanin qablu da kuma ba'adu. Qablu shine abin da aka yi kafin kowa baka isa ka gane iyakar shi ba, sannan ba'adu nan gaba shi ma babu wanda isa ya gane iyakar shi. To duk abin da zaka nema mai amfani a tsakanin qablu da ba'adu ne ake ɗiban ma wani ɗan time, sai ka gutsuri abin da zai raya ka rayuwa mai kyau duniya da lahira. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi amfani da abu biyar kafin abu biyar ya same ka.
Yi ƙoƙari ka yi amfani da ƙuruciyarka tun kafin tsufa ya zo ya tadda ka. Ka yi amfani da lafiyar da Allah ya baka tun kafin jinya ta kama ka. Ka yi amfani da wadata da Allah ya baka tun kafin talauci ya same ka. Ka yi amfani da sarari da Allah ya hore ma kayan hidima ta zo ta yi maka kabbara. Yi ƙoƙari da rayuwarka wadda kake yi yanzu tun kafin mutuwa ta zo ta tadda ka. Waɗannan abubuwa guda biyar da su ake amfana. Akwai wasu shekaru da Allah subhanahu wata'ala ya baka kyautarsu kuma baka ƙara samun irinsu, shine daga haihuwarka zuwa shekara 10 zuwa 20. Sadda kai 25, to idan ka tashi tsaye da neman ilimi, ka wasgi rabonka. In ko suka wuce ka wannan shekarun, to irinsu ne baka ƙara samu. An haife ka kana ɗan shekara 5 daidai, sai aka kai ka firamare ka yi shekara 6. Shekara nawa? 11. Sai ka tafi sakandare kai shekara 6, 17. Sai ka tafi NCE ko diploma kai shekara 2, 21. Sai kai gaba kuma ka tafi digiri na farko ka yi shekara 2 a wurin. Sai ka tafi masters ka yi shekara 2.
25.
Eh?
25.
A'a, ban yarda da lissafin ba. Sannan sai ka gangara, sai ka tafi lokacin da za ka yi PhD, kana ɗan shekara 25 za ka gama wannan karatun, ɗan uwana. To a feluwa da ka samu da kuma jiran wata makaranta ka gama wata, a batta shekara 30. Duk wanda shekara 30 ɗin nan ta wuce, ba mu ce ya yi suranda ba, amma in kana da dama, yi ƙoƙari ka amfani kanka kafin shekara 30 ɗin farko. Idan shekaru nawa za ka yi duniya, a wannan shekarun ne za ka neman makanka digi. Duk wanda ilimi ya wuce a wannan tsakanin bai yi ilimi mai inganci ba, to sai dai ya yi ƙoƙari ya abin da ake kira yaƙi da jahilci. Idan wannan lokacin ya wuce ka, to waiwaya abin da ka haifa na 'ya'yanka, yi ƙoƙari ka ba su wannan lokacin su yi amfani da shi, ka ga irin yadda za su tashi da ingancin ilimi. Ba mamaki kai an riga an samu matsala, domin ana iya samun wanda ya share shekara 30 ɗin na farko, in kai mai larabci bai ji, in kai mai turanci bai ji, kuma bai haddace ƙur'ani ba. Kuma a bincikai a sa'a kila bai da kuɗi. To akwai wani abu gagarumi ƙato, duk wanda ya sake wannan abin ya ɗauke shi sai ya mutu jahili. Na farko, in ka saba da abokai waɗanda ba ɗalibai ba, ya zama kai kana da sha'awar ka je dandali a zanna ai labari tare da kai, kana son kullum kai kana cikin abokanka, kana da abokai waɗanda ba ɗalibai ba, to ka shirya za ka mutu jahili. Ka san akwai bambanci tsakanin molo da ƙolo. Garada sun san wannan. Mine ne molo? Ɗan gari. Mine ne ƙolo? Ɗalibin da ya taso daga wani wuri ya taso neman ilimi. To molo ƙanin arne na Ramata kullum Alhamis. Ka san ranar Alhamis ba karatu. To shi wurin molo duk ranar duniya Alhamis ce. Yawwa, saboda shi bai tunanin ya asara wani lokaci ya wuce shi bai zanna ya yi ilimi ba. Na farko, idan har kana da irin wannan sha'awa na kai abokai, baka wurin shalle, baka wurin bugo, baka wurin karta, baka wurin DJ, baka wurin abokai ana labari na siyasa, har ma ka je ana banga siyasa da kai, ka shirya za ka mutu jahili. Sannan an yi bincike a tsangayar Gwani Sani, tsangayar mu inda muka yi karatu Gombe, wannan hansar da kuke saye mai latse-latse ba haramun ba ce, amma duk wanda ya biye mata, an yi bincike, idan ka tafi gardanta akan haddato Ƙur'ani a shekara 3, to in kana da hansar mai browsing sai ka shekara 6 ka haddace Ƙur'ani. A an yi sa'a, saboda baka ankara ba, ka tsugunna kana latse-latse, sai ka diba ka share awa 1 kana latsawa nan, kuma ta kai ka haddace rubu in kai mai basira ne. Amma ka shiga Facebook kana ga to mi Ganduje ya ce, mi El Rufa'i ya ce, mi Buhari ya ce, kai shaggu amma suna iskanci, ka gani, duba ka gani. To Allah ka ba da ke jingine. Babban abin da ke gabanmu shine yin amfani da lokaci. Duk duniya na gaya muku, ba abu mai saurin lokaci.
A duk sanda za a yi minti sakan ɗaya, shi sakan ɗaya sai an yi ƙiƙa 100 ake yin sakan. Ƙiƙa sai an yi ta sau 100 sannan a yi sakan. Shi kuma sakan sai an yi shi sau 60 sannan a yi minti. Shi kuma minti sai an yi shi sau 60 sannan a yi mi? Sannan a yi awa. Ita awa kuma sai an yi ta sau 24 sannan a yi kwana ɗaya. To idan ka lissafa mani wannan zai baka ƙiƙa 860,000 da 640,000. To a kwana ɗayan nan talin tal, ya aka yi ka bari wannan ƙiƙoƙin duk suka wuce ka, ba abin da ka haddace cikin kanka na ilimi wanda zai amfane ka? 800,640,000, duk ranar duniya wannan ƙiƙai take wuce ka. Shi yasa duk wanda yake so ya amfani rayuwar shi, to ya riji lokaci ya yi amfani da shi, ya nemi ilimi na har abada. Domin shi ilimi shine ba a asarar shi ya zube duka, amma dukiya ta gaji ka samo ta zube. Kuma shi lokaci la yamlikuhu ahadun min alkauni, ba wani mutum duniya da ya mallaki lokaci. Idan kana tahiya da mota kana yin rubas, idan mashin ne zaka iya yo baya, idan a ƙafa ma kake tafiya zaka iya shiga ka yi rubas. Amma idan lokaci ya wuce ka, to wannan lokacin ya wuce har abada, ba zai ƙara dawowa ba. Kada mu manta, yanzu time ɗin da muke ciki, daidai wannan lokacin, wannan daren na 12 ga watan 5 shekara 2018, har abadan duniya ba a ƙara yin wannan rana, ta wuce. Duk wadda ka gani ba ita ba ce. Idan ma ka ga an yi 12 ga watan 5, to ba dai 2018 ba kuma, sai dai 2000 da wani abu. To tambayar ya al'umma, ya aka yi kazan na ka bari lokaci na wuce ka? Ba za ka ankara ba sai dai ka ga ka zama ɗan shekara 20, ɗan shekara 25, ɗan shekara 30, kuma ba kai karatun ba. Duk wani alama babban malami da ka sani duniya wanda aka ce ma professor ne, to ka lura in ka bincika za ka samu yana da abokai wanda shekarunsu ɗaya, su kuma abokan da ba su yi ilimin ba suna nan a jahilai. Duk malamin da ka sani je ka tambaye shi, idan na boko ne in na Arabic, yana da abokan da suka taso tare. In ya koma gida ƙauyensu yana gane su. To yaya aka yi duk wanda ya shiru zai ji shiru? Haɗin za ka yi shiru, wallahi ka ji shiru. Kuma a kowane fanni, idan fannin neman kuɗi ne, ka san shi wani ya ɗauka su mahaddata ƙur'ani daban suke, haka Allah ya yi su, shi bai cikin su. Wa gaya maka? 90% na mutanen duniya kaf ɗinsu mahaddata ne, rishin bugu da mai mari ne. Akwai tabbas akwai ƙwaƙwalwa wadda duk abin da za a faɗi ba za ta riƙe ba, wannan akwai. Amma kai ya za ka yi ka san kai ne? Babu hanya ce. Duk abin da za ka ɗauka na hanyar cin nasara ga kowane irin ilimi, tashin farko ka yadda za ka iya kawai, shine ɗaukan marai. Tashin farko ka yadda cewa wannan abin zan iya kawai, shine hanyar cin nasara ta farko. Amma duk abin da ka san ka tsorata da shi, to ba za ka yi tasiri a kan shi ba. Ko mutum ne kafin ku fara kokowa dama ka ji tsoron shi, kaɗan zai kama kai kada ka. To amma dama kai ka duba Qur'ani ka gan shi tuli guda daga ƙasa har sama, ka ji kai wannan ina ai an baiwa. Sai ka mutu baka haddace ba. Don haka a ilimi kuma da za mu karkata kan shi yan uwa, tashin harko mu da muka ce Qur'ani, duk yadda za ka yi ƙoƙari ka kwara haddar Qur'ani. Haddar Qur'ani tana sa ka mai da kowane ilimi automatically, saboda ƙwalwarka ta yi laushi, ta saba haddace abubuwa. Ga albarka da Allah ya sa wa Qur'ani, ga kuma sauƙi ya ce wa laqad yassarnal Qur'ana. Saboda haka tun da bakinka ya saba kaɗawa, duk ilimin da aka kawo ma wallahi kai tsaye zaka koyi shi. Mu yi amfani da lokaci mu zama mahaddata Qur'ani. Kuma irin tasiri da lokaci yake da shi ga rayuwar ɗan adam, bari ma misali yadda zaka gane. Duk lokacin da ka san kayi amfani da shi kayi wani ilimi ko wani alkhairi, to shine lokacin da ka amfana a rayuwar duniya. Na farko, da za ka rayu kai shekara 70 duniya, a shekara 70 ɗin nan baka musulunta ba, ka yi lokaci mai tsayi ko baka yi ba, ran nan kawai sai ka ji wa'azi kai imani, nan take ka musulunta, Kafin awa 1 sai ka mutu, a wurin Allah kai dan aljanna ne. Kenan lokacin nan na awa 1 tak ya hiye ma duk awowin da kai duniya, saboda cikinsu ne kai wani aiki wanda ya taimaki rayuwarka. Da haka ashe binciken da aka yi na cewa handset tana ɓata mana lokaci, kai ɗalibin ilimi iyakakka da ita yi browsing ka gano wani abu na ilimi wanda zai taimake ka. Amma zancen ka leƙa, dole sai ka ga abin da aka yi a Facebook, dole sai ka ga abin da aka yi a YouTube, dole sai ka ga abin da aka yi a WhatsApp. Kai ɗalibin ilimi, wannan abin ba naka ba ne, na molo ne. Ƙyale na molo, kanin arne na Ramata kullum Alhamis, ba shi ya ci gaba da yi. Kai dage zo ka yi abin da zai amfane ka. Ita kanta waye ya zama kai ka mallake ta, ba ita ta mallake ka ba. Kaza akwai abubuwa, wani ciwo kato da ke damun mu, musamman wanda Allah ya sa jagora ne na ɓangaren da wannan. Wani kawai ta waya zai bugo maka, wai nan zai yi ilimin ta waya. Kawai sai ya bugo maka ya kama ma tambayoyi da billahi azimi kwanaki sai da na ɗauki takarar izu 10, sati na guda ban gama ta ba. Saboda da ka aje waya, wani ringin ke tadda wani, wani ma sai ya buɗo su ya ci gaba da ja, wai ta nan zai ɗauki fasara. To duk wanda aka ce ma jagora ne, yana da alaƙa da ilimi, to shi fa ba irin mono ba ne, ya kamata ka bambanta shi. Yana da lokacin da yake so ya tsaya ya yi ilimi wanda zai amfani kan shi, ya amfani duniya. Kuma a daidai lokacin da ka bugo mashi, kai kake so sai kun yi surutu da shi, akwai fa dubunka ko miliyan ɗinka suna can, su ma wannan kira suke. Kuma mutum zai kira ka ta gaya maka tarihi, sai ya gaya maka matsala da kyar ka riƙe ta wajen minti 20, sai ya ce to malam, wannan matsalar kuma daga baya sai ta zo ta wuce. To bayan to ka san ta wuce da muka gaya mai ita. Sai ma ya gaya ma matsala da kyar ka riƙe ta, ta kusa tsayin sumuni, kawai sai ya ce maka to malam, daga baya da wannan matsalar ta zo gaba ɗaya wannan takwaran ne, to daga baya kuma sai wani abu ya sake bullowa. Dan Allah ka yi makanka adalci. Shi wanda ka kira baka tunanin yana da aikin da ke gaban shi, kila daidai lokacin ma ya buɗe wani littafi zai fara karatu, ƙyaran sai ka bugo, sai ka kama surutun da kai kanka ba zai ba amfani ba balle shi. Dukkan ɗaliban ilimi wajibi ne suna so su yi mu'amala da malaminsu ko wani mai alaƙa da ilimi nasu, su yi zumunci da shi, su yi hudodi na arziki. Amma kai kuma ina hankalinka? Yana da kyau kai amfani da hankalinka cewa wanda za ka yi mu'amala da shi ba empty mutum ba ne, ba wai bai da abin da yake yi kowane lokaci ba ne. Kai kanka a matsayinka na ɗalibi, kar ka yadda ka ce wai iliminka kai wai da waye za ka yi ilimi, wai nan za ka buɗo sumuni kana karanta, malami na can sai da ka kira shi, kila toilet yake, kila kasuwa yake, kila shi ma an gama sallama mashi kaya yayi haka zai biya, sai ka bugo kai ka za ka ce to wa qalar rasuli, wai nan za ka ɗauki fasara. An ya kawa kanka adalci kuwa? Dole ne sai mun tashi mun gyara karatu. Wayo bayin shi, ai kuɗi da kanka kake nemawa, riƙa kira ta waya mana ka ce a baka kuɗi. To da ilimi da kuɗi wanda kai ba muhimmanci kenan? Ka ce Lagos da kanka, ka ce Port Harcourt da kanka, da aka gabata kaiwa ma ai kaga turawa aka yi muka taro ku Port Harcourt din, muka tura su Malam Salisu Shika. To can me zai hana ka biya kai ilimi? Idan Abuja kake, ina Malam Husaini? Eh? Idan wajen Gaidan kake, ina su Ali Doctor? Matsa wurin su kai ilimi. Shi ilimi ana son hujjar da kai kanka ka ba da lokacin ka za ka yi ɗaukar abin da muhimmanci, kuma in wani ya tambaye ka ma kana iya buɗe wurin ka gwada mashi. Dole ne mu da muka ce Alƙur'ani ya zamto muna da ɗa'a, muna da biyayya, muna da hanyoyi da dama waɗanda za mu taimaki kanmu kuma mu taimaki al'ummar da muke tare da su. Ɓata lokaci mutum bai yi amfani a wannan lokaci ba ya fi wato zon lokaci a ce kayi asarar lokaci ya wuce ka, to ya fi mutuwa haɗari. Dalili, ita mutuwa da duniya kawai take raba ka, amma shi kuma ɓata lokaci ba kai amfani ba yana nisan taka da Allah, yana nisan taka da aljanna. Domin dole sai ka yi amfani da ilimi, ka yi karatu, sannan ka samu aljanna. Bai yiwa haka kawai mutum ya samu aljanna. To mu gangara mu hau kan lokaci mu ji ya Allah ya gaya mana: hal ata alal insani hinun min ad-dahr.
هل أتى على حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri, shin wani tsawon lokaci bai zo wa dan adam ba wanda a lokacin lam yakun shay'an mazkuran, bai zama wani abun ambato ba kwata kwata, ba a ma faɗin dan adam a duniya. Wannan abun yana nuna maka wannan lokacin kuma zai dawo a doron duniya, ba a ambaton dan adam, ya gama yayin shi ya wuce. Wannan abin da yake nuna maka kenan. Wa hadha yadulluka ala anna alwaqta sayarja, cewa lalle wannan lokacin fa zai dawo fa. Hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkuran. An yi wani lokaci da ita duniyar nan ba a yi dan adam ba, duk duniya ba dan adam ko ina. Adamu aka yi kuma shi ma sandare yake, ba a busa mashi rai ba. To sai Allah ya gaya mana duk lokacin da kaga ya wuce ka, to hasarar shi kai lokaci ɗaya ne wanda baka yi asarar shi ba. Ya ce mana wal asr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Duk ɗan adam wanda yake raye to ya ƙaddara kan shi da mai tallar ƙanƙara cikin rana. Duk bayan lokaci jari shi ne yake yi, narkewa yake, to kai ma lokacinka haka yake yi. Saboda haka idan ana so mai kankara kada ya faɗi, maza a yi sauri a saisai a cikin lokaci. Amma in aka bashi aka kai marece, to magana ta lalace mashi. To lokaci haka yake ma, tun ran da uwarka ta haihe ka narkewa yake ta yi. Saboda haka ka wasgi wadda za ka wasga ka yi amfani da shi. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce wal asri. Kaga lokaci da yake ta zowa yana ta wuce mu ɗin nan, sai aka ce to innal insana lafi khusr, mutum kullun cikin hasara yake. Saboda idan ka diba staff watch na wayarka, zaka ga irin yadda kika ke ta sauri tana wucewa, sai ta yi 100 sannan sakan ya zo. To wannan lokacin wuce ka kawai yake ta yi. Allah ce hasara kake. Wani lokaci ne baka yi hasara shi ba? Sai Allah ce illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai lokacin da kai sauri ka datsa kai wani aikin alkhairi a wannan lokacin shine baka yi hasara shi ba. To a wuni kadai awa 12 na wuce ka, a dare awa 12 na wuce ka, a kwana ɗaya awa 24. Ya ɗan uwana, in tambayi kaina ni ya haya masu suka, kai ma in tambaye ka, shin a kowane wuni ya ka tsara rayuwarka? Awa nawa ka ba addininka, awa nawa kuma ka ba yawonka na sharholiya? Ya kamata duk ɗan adam ya zama yana da wani time da ya ware wanda yake ƙara, wanda yake ƙaruwa ɓangaren ilimi. Ba abin da kake ganin muna karkata wajen shi muna magana ilimi, wato saboda Annabi Muhammad kanshi cewa akai wa qur rabbi zidni ilman, roki ilimi, saboda shi ilimin jagora ne. Duk abin da in dai ilimi ya yo gaba, to komai ya biyo shi baya. Idan kuɗi kai sauri kai ba kai ilimi ba, a harkokin rayuwa dole sai ka nemo mai ilimi. Shi zai zo riƙa ma rubutu, ya zama sakataren ka, ya raka ka Ingila, ya raka ka Amerika, ya cuci abin da ya cuta, a dawo da saura. Dole ana buƙatar rubutu a daidai wannan lokacin. Haka in mulki kake yi, dole kana da sakatare. To ya za ka rayu babu ilimi ka ji daɗin rayuwarka? Babu. A rayuwar duniyan haka take, a lahiran ma haka take. Da ɗan uwanka ko abokinka zai hau matsayi na gwamna ko wani abu, to iyakaka da shi sai dai ka miƙa hannu ya baka ka lashe, gobe ka koma har ya ji haushinka ku ɓata. Amma idan akwai ilimin, sai ya ce kawo takardunka, sai ya rubuta ya ɗauke ka aiki. Shi kila har ya sabka wannan matsayin ma kana nan kana aikin. Don haka ba maganar ya yan maka ba ne, kai ma mai yan ma wani ne. Ashe kaga da duniya da lahirar duka me hatta yanzu waɗanda muke togo da su, Allah mai girma ɗaukaka ya lankwasa mu, ya lankwasa mana su, suke mana kayan alatu, muna rayuwa cikin jin daɗi. Yanzu wa'azin nan da aka gayyato mu daga Katsina, in Katsina ƙasa za mu taho daga Katsina, yaya za a zo a wa'azin yau ko mu koma? Haka ne? Ku duba 'yan shekaru kaɗan baya, idan aka mutu da sai an tada mutum daga nan a tura shi a ce tahi Gombe je ka faɗo rasuwa, saboda babu waya. Sai ai kwana 3, kwana 4, kwana 5 da rasuwa ma ba a sani ba, sai an tada wannan. Akwai wanda da ya je ma sai gaba ya faɗi a ce ko lafiya, Saboda rashin zumunci. To yanzu ku duba abin da aka kawo, waya za a buga. Shin tambayar da nake so in yi mana mu duka, shin da a ce su ma Banu Isra'ila yadda ka zanna siddan baka taɓa ƙirƙira komai wanda zai amfani rayuwar al'umma ba, shin in su ma haka suka zanna, da muna ne yanzu muna sa saƙa ta bargo, muna tahiya ƙasa ko bisa jakki ko bisa doki, sannan iyakanmu duk abin da ka sani ana gudanarwa na rayuwa, baka da ikon ka san abin da aka yi Zariya sai ka je Zariya. To lura, amfani suka yi da lokaci, suka yi amfani da ilimi da Allah ya ba su wanda suka nema. Yau gashi an waye gari rayuwa kwata-kwata ta koma cikin sauƙi, da kaga kana shan wuyan rayuwa matsalar kuɗi ce baka da su. Amma da gyara muhalli, da gyara sutura, da gyara mu'amala, da neman ilimin kanshi, komai an sassafto da shi yayo ƙasa-ƙasa, kuma da ilimi aka yi amfani. Kuma ilimi shi ya gaji ya hataju ila waqatik. Ilimi yana buƙatar lokacinka dole. Ko da kai kafi kowa wadata duniya, to ilimi yana son lokacinka don tilas. Yanzu akwai ɗan da inda ilimi saye ake yi, to in miliyan 1000 yake za a sawo shi a buɗe kan kawai a saƙa a rufe kan. Amma ilimi ya gagari wannan ko ɗan waye, sai ka je ka zauna bitadrij an gaya ma shi ɗaya bayan ɗaya kana riƙewa. Ashe wannan abu ba ƙaramin muhimmin abu ba ne. Kai kuma a matsayinka na mawadaci da kake so ka ilimtar da ɗanka, wajibi ne ka sa shi ya gwagwarmaya da al'umma don ya yi ilimin kuma ya yi hankali kuma ya iya mu'amala. Idan kai dan kai mawadaci ne sai ka zo kai kanta mai gida boys quarters, sai ka ɗauko malami ya zo nan, wai shi zai riƙa karantar da su, nan zai karatun addini, nan zai karatun boko. Kai yaron ka bai shiga yayi mu'amala da al'umma ba, saboda haka zai yi karatun kuma bai da hankali. To ai wawa ne, bai san abin da ba daidai ba. Amma idan kai ka kai mawadaci, to unguwar ku wani dandali zaka samu, sai kai makarantai, sai ka ce a kawo 'ya'yan talakawa, kai ma sai ka turo 'ya'yanka wurin a dangware su, su dangwara, su tura wani kwata a tura su. Da haka in suka tashi sun iya mu'amala da gwagwarmaya, jarumai ne. Amma idan ka ɗauke su ka tura, aka kawo wani malami aka buɗe mashi gate ya zo ya zanna, shine zai karantar, bai da iko fa ya falla ma yaro mari, saboda ai uwar shi na ji, da ka buge shi ma yaron zai, uwar za ta leƙo ta ce wai mi faɗi ya ka buge shi malam? Saboda haka dole ka bari ya riƙa jiwa ka da wainar kwai. To wajibi ne mu yi amfani da wannan lokaci da Allah ya ba mu don mu taimaki kanmu kuma mu taimaki rayuwarmu. Kamar yadda na ce, ni'imar farko bayan musulunci shine lokaci. Allah ya gaya mana wannan, ya ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Na'am.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Na'am.
وسخر لكم الأنهار.
Yake.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Yaya?
وسخر لكم الليل والنهار.
Atakum.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Mu je muhallin shahid.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Ka ji Qur'ani. Ashe lokaci shine ni'ima ta farko wanda Allah ya fara ba ɗan adam, saboda da shine zaka nemi duk abin da kake so ka nema. Asalin ɗan adam an halicce shi ne a matsayin memory empty wanda ba komi ciki. Saurari karatun da kyau. Memory, a daidai lokacin da aka sayo memory sabo, idan aka tura mashi waƙar Ɗan Ƙwairo, in an kunna mi zai yi? In aka sa ta Shata mi zai yi? In aka sa wa'azin Shek Malam Usman Dan Gungu ana latsa memory mi zai ce? Karatu zai. Aka sa na Malam Alhassan Lamido da an latsa mi zai ce? In aka sa na Malam Yunus mai risala in an latsa mi zai yi? Da an sa ganga ta Ɗan Anace ana latsawa kiɗa. To shi ɗan adam kwakwalwar shi haka take, yadda ka san memory ne. Yanzu ana haihuwan makaɗa, idan ba inda ka aje shi, ana haihuwar shi sai Ilorin, in ya tashi Yarabanci zai yi. In aka ɗauke shi aka kai shi Ingila, mi zai yi? Turanci zai yi. In aka aje shi Kano, Hausa zai yi.
To asali ɗan adam haka yake, an halicci memorin ba komi ciki. Duk uwar da ta goya shi, yaren da take wannan yaren shi zai. Da haka 'ya'yanka da aka halit Allah ya baka su sun zo ta sanadiyar ka, ƙwaƙwalwarsu ba komi. Kai ne ake so a daidai lokacin kuma mahaukata ne, ba su san abu mai amfani da mara amfani ba. Da haka kai ne ake so kakka bari lokacinsu ya lalace gaban za, ɗura masu abubuwan da zai amfane su. Don duk abin da ka bari suka tashi cikin shi, to wannan abun shi za su yi. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce to lokacin nan da Allah ya halitta mana na rana da dare ga amfanin shi, ya ce wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Kaji Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan. Allah shi ya sanya rana da wuni khilfatan, masu maye juna. Rana ta wuce, dare ya zo, dare ya wuce, rana ta zo, wani bai tadda wani. To me amfanin su? Za ku yi amfani da su ne liman arada ayyar zakara, ga duk wanda yake so ya yi tunani ya abu mai amfani, au arada shukuran, ko yake so ya yi wa Allah godiya, to ya yi amfani da wannan time ɗin guda biyu ya yi wannan aikin. Ba wai an yi su ne haka kawai su ta wucewa ba, balle an sama rana aure ya so kake su ta sauri suna wucewa, kwanan ka ne ke karewa. Wai har na matsa rana kaza ta zo, asarai billahi lazi hasara ce. Tunda ai ba za ka ankara ba, kawai kana nan kawai sai dai ka je ka kwashe shekaru kuma baka yi abin da zai amfane ka ba. Kuma lokacin da kake ciki shi kadai ne kake da iko akan shi, shine lokacinka. Duk wani lokaci da ka sani ba daidai lokacin da kake ciki ba, to ba lokacinka ba ne. Na farko, lokacin da ya wuce sunan shi tarihi, wanda bai zo ba kuma sunan shi guri da tsammani, dan baka isa ka rance zai tadda ka da rai ba. Yaushe ne lokacin ka kenan? Daidai lokacin da kake ciki. Saboda haka da ka ganka a lokaci, dage yi abin da zai amfani ka a daidai wannan lokacin. Duk abin da ka riyo wanda ya wuce sunan shi tarihi, safa labari, shuni. Da kuma baka tadda lokacin ba, to wannan abin sunan shi tsammani da guri, amma baka isa ka rantse kai tabbaci akan wannan abun ba. Don haka ashe me za mu yi? Wajibi ne mu yi amfani da lokacin mu, mu tsaya mu yi karatu, yan uwa. Dan shi dan adam fanko ne matuƙar ba kowane ilimi a cikin shi. Bari ganin kana cewa ka imani da Alqur'ani, in dai aka buɗe Qur'ani ka leƙa ka gaza gane komi, a buɗe Qur'ani ka gaza gane komi cikin Qur'ani, to tashin farko lahira ya ce za a ikira kitabaka, karanta littafinka. Ko mala'ika za ka miƙa maka ce limamin nan, mala'ikan ai gara ka kai mai bugu ya san da shirin ka ka zo. To duk wanda ya sake bai yi amfani da lokaci ba, ga ranar nadama, mutum zai nemi lokacin kuma rannan lokacin bai ba yadda za a yi ka same shi. Wa hum yastarihuna.
وهم يصطرخون فيها.
Ce yaya?
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Awalam.
أولم نعمركم ما يتذكر به من تذكر وجاءكم النذير.
Fazuqu.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce duk wanda suka ɓata lokaci duniya ba su yi abin da zai musu amfani ba kwata-kwata, suka yi hasarar rayuwarsu, aka watsa su wuta. Wa hum yastarihuna fiha, za su riƙa kururuwa ta neman agaji cikin wutai, su ce rabbana ya Allah akhrijna na amal salihan, Allah fidda mu, za mu je mu yi aikin ƙwarai, za mu baka mamaki, Allah hidda mu dai kai kallo. Gairar ladhi kunna na amal, za mu yi aikin da ba shi muka yi ba. Sai Allah ce a'a, shin ba mu ba ku lokaci ba? Awalam nu'ammirkum, shin ba mu raya ku ba? Ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, inda duk wani mai tunani zai iya yin tunani yayi abin da zai amfane shi. Ina lokacin da na baku kuka je duniya kuka yi zaman, ya ba ku yi amfani da shi ba kuka nemi aljanna? To a batta kai baka tuna ba, waja'akum nazir, mai gargaɗi bai zo maka tunani ba. Magana biyu ce a ciki, kai kadai ya kamata ka tuna kenan. Allah na nuna maka in dai kai mai hankali ne, to duniya baka da buƙata a yi ma wa'azi a ce zaka mutu, dan ubanka ya mutu ko kakanka ya mutu ko.
Ko sarkin garin ku dai ba zagi ba ne. Duk girman rawanin sarkin garin ku kawai mutuwa ta yi mai cin mutunci malam. Ta je ta kwashe mai ƙafafuwa. Ran nan duk girman na nashi ana mai hayaniya, ka san duk sanda zai fita za a yi haka a ce to Allah sa a dawo lafiya, ana jijjiga hannu. To da an ɗauko shi a makara ko mahaukaci ba za ka ji ya ce to a dawo lafiya ba, ya san ba magana ce ta dawowa ba. Don haka zancen mutuwa wannan kai kaɗai ya isa ka tuna, zancen yin amfani da lokaci kai kaɗai ya kamata ka tuna. Sai Allah ce to sai Allah ce to waja'akumun naziru, ai mai gargaɗi ya zo ya muku, me ya hana ba ku yi amfani da lokaci ba? Dan haka fa zuku, ku ɗanɗani azaba, fa malil zalimin min nasir. Azzalumai ba su da wani wanda zai taimake su. Dan haka Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan nadama, ya ce walau tara idh wuqifu ala
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allah ce bal lil idrabi kadmatil madiya.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Walau harful imtina'i imtina'i wujuba.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce walau da dai zaka ga in walau tara idh wuqifu ala nar, da zaka ga lokacin da aka tsaye da mutane ga su za a sa su wuta, faqalu za su ce ya laitana ya Allah nuraddu, Allah a maida mu duniya, Allah mu yi aiki. Ka ji fa lokacin da kai asarar shi ba kai amfani da shi ba shine kamar ka san komin ka ga tsoho da hurhura ka gan shi yayi tukub da kile ke motsi, duk yawan shekarun da ya duniya da kwana ɗaya ɗaya ya ɗauke su, ba wanda ya taɓa yin kwana biyu a haɗe. In kuma akwai a gaya mana, akwai wanda ya taɓa yin kwana biyu a haɗe? Duk tsohon tsoho da kwana ɗaya ɗaya ɗauke su. To ashe wannan lokacin da kake gani yana wucewa, awa da kaga ta wuce, sakan da kaga ya wuce, wallahi azimi bayan ka yake so ya gani. Yi amfani da shi ka yi abin da zai ma amfani. Tunda leƙa ka sha abun mamaki ga rayuwar ɗan adam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaka ga ɗan adam yana rayuwa, na farko ga abokan shi gaban shi sun tashi sun je sun yi karatu, shi kuma ya zanna bai karatu nan ba, kuma kullum kwanan shi karewa yake. Kuma a ce Allah ya sa mu cika da imani da zarbabi, ka ji ya ce amin, ai baka kama hanya ba. Kuma abun nan ga ka da rayuwai, ga ka da time, ga ka da lokaci, wai ka yi amfani da wannan lokacin ka yi abin da zai amfane ka. Kana tattara ruwa a gari, kana lalacewa, kullum narkewa kake. Mu yi ma kanmu ƙiyamun laili. Ina tausayawa ɗan adam wanda yake rayuwa babu ilimi. Kamar ganin duk mu da muke zuwa muna riƙe lasifika, mu kanmu ilimin da kake ganin muna yi, duk mai hankalin cikin mu, to kuna nan kuna ta cewa shi Allah gafarta malam yana nan fa yana karatu. Dan aka biya muku ba za a yi karatun ba. Mu miƙe ku ta kabara Allahu akbar kaza kaza, da mun biya muku muka yadda mu din malamai ne, wallahi alazimi hanyar lalacewar mu ce. Duk mai hankali tashi yake kuna wannan kabbarar yana nan yana ta ilimin shi. Ga Malam Suleiman, ina matsayina na ɗan kasuwa ta in harkar kasuwanci in yi wa'azi, na taɓa yankewa yif na koma wani ƙauye ana ce mai Lumbu, na wanke allona na zanna sai da na sare shekara 5 allo kawai nake karantawa. Mun dawo ana ta wa'azi kuma hayya hayya ana wa'azin ƙasa ana kaza, yif na yanke kayana na je Gombe, can ma sai da na shekara 3 allo kuma shi ma. To idan da na biya kabara da kuke fa, to nan gaba kaɗan ma za ku ƙara ji na ɓace, billahi lazi, kuma allon zan je yi. Ƙwarai kuwa ina tabbatar mana da ka biya wannan, wallahi tallahi, yo kai ai saurara ka ji, kai fa al'umma ne kake rena, baka taɓa ganin haɗari ba irin ka tara al'umma ka ba su gurɓataccen ilimi. Domin su al'ummar da kake rena suna tsayawa ne gwargwadon iliminka, abinda ka cusa musu ka gaya musu shine. Da haka da ka tsaya a tsaye, to al'ummar da kake rena duk haka suke. In ka ƙara gaba kuma su ma za su ƙara gaban.
Ba za su ma kai inda kake ba. Kaji an ƙara ban wani ilimin ma aka ce ba za su kai ma gejin ka ba, saboda ai ba duka za ka ba su ba. Da haka ashe wajibinmu al'umma da malamanmu da ɗalibanmu da duk ƙanana da muke gani, mu riƙa fassara kan mutum da Allah ya gaya wa annabi wa qur rabbi zidni ilman. To mu tashi tsaye mu ma. Kuma akwai ilimin da malamanmu suke yi, kai ba irin naka ba ne. Saurara ka ji. Su tun da dama sun riƙe, sun buɗe ƙofai, duk littafin da suka ɗauko buɗawa za su yi su karanta da kansu, su ga hukuncin, su ga komi, su ƙara kansu da kansu. Kai kuma za ka daɗe baka kai nan ba. Kana buƙatar wanda sai an yi direction ɗinka, kana buƙatar mai irshadi. Da haka wannan lokaci yau da muke magana kan shi, Allah ya gaya mana ya ayyuha hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
La'alliya innaha min wara'i. Kaji gaskiyar labari. Shekara 2003 kenan Malam Usman a Kwanne ba a karanta mana wannan karatu. Ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu, duk wanda ya bari lokacin shi ya wuce bai yi abin da zai masa amfani ba, karab kawai sai dai gan shi lahira. Ka sai ya ce rabbi rji'uni, Allah mai dani, la'alli a'malu salihan, zan yi aiki na ƙwarai, fi ma taraktu, cikin abin da na bashi nan ban samu na yi ba, mai dani Allah. Allah ce kalla, ƙarya yake. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ce shine mafaɗinta kawai. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. To ya ɗan adam, ina so mu kalli shi ma ɗan adam, mutum ma bai yarda da wannan. A ce mutum ne ya sha ya zo ya sata shanu ya kashe mutane, ya sata ta kuɗi ya kashe mutane. Ran nan ana da labari shine akwai cikakken rahoto. Ran nan Allah sai ya tona mashi asiri, yana ɗauka sai aka je carab aka kama shi. Sai ya ce wallahi daga yau billahi wake ɗaya. Za ku saurare shi? Za ku saurare shi? To kai ne kai ma nan gashi kana ta ji ana wa'azi kullum, in ka tsina kake kana ji ana yi, duk inda kake Najeriya kana ji ana wa'azi nan, kai kunnan ƙoshagu. Wai sai an je lahira an ciyo dunun ka lahira sai ka ce Allah a maida ni. To duniya da ta tashi in ka zo me za ka yi? Kai za a tada kai rayuwarka taka kai kadai, duniya ai ta tashi, me za ka zo ka yi? Wannan lokacin da muke ciki yan uwa, kuma kada ka yi amfani da girman daga inda duniya ta hito da kuma inda za ta nan gaba. Ka yi hange mara amfani, kanka za ka kalla. Saboda duk ɗan adam akan yi rayuwa ne cikin wata shekara 100 da ake ɗiban ma kowaɗanne al'umma, kuma a kashe su duka a ƙara yin wasu. Yadda ka san mota ana juyen baƙin mai nan, duk taron nan da muka gani, to shekara 100 da ta wuce ba ko mutum ɗaya nan cikinmu, kuma wata shekara 100 da za ta zo nan gaba ko mutum ɗaya nan babu cikinmu. Wani ɗan gajeren lokaci ne akan ɗiban maka, sai ka yi amfani da wannan lokacin kuma ka mutu ka ƙare. Kuma nan gaba duniya fa a wani shekaru mai zuwa ta fi haka yawa, amma babu mu. Kada mu manta, za ta fi haka yawa kuma mi kuma babu mu. Yanzu kamar yadda ɗazu na karanto wani karatu na cewa ɗan adam yakan yi abin da zai amfani cikin shekara 25 zuwa 30. To shekara 25 zuwa 30 ɗin ba dukkan su ne fa kake ɗauka kai lokaci na ilimi ba, a cikin wuni ne kake datsa. Bari mana misali yadda za mu gane kowa da kowa. Sai zamto yanzu kana da aboki, shi abokin nan naka da safe yana zuwa makaranta, ƙarfe 2 zai dawo, kuma ku zo ku zanna dandali a ci gaba da hira. Ha, kuma gobe ya tafi makaranta, sai dai ka riƙa cewa da shagi har yanzu bai dawo daga makaranta ba. Ha, ya dawo makaranta kuma ya zanna ku surutu, kana nan da shi ba ku rabu ba, kawai da nan sai ka gan shi da kwalin shi na digiri kuma bai je ko ina ba. Me ya amfani da shi daidai wannan lokacin? Ba lokaci ba. To kai wannan lokacin ya taba zaiwa baka duniya? Kana duniya ya aka yi shi ko? To ya aka kai baka yi digirin ba? Ba ka yi amfani da lokacin ba ne. Tunda ba a zalunce ka ba, lokacin nan an baka shi ya zo ya wuce gaban ka, abokinka ya je ya yi, kai kuma baka yi ba.
Baka taba ganin abu mai amfani irin lokaci ba, saboda duk abin da ka gani duniya, in jirgin sama kaga yana yawo, yaya ne face? Ba zan magana ba, muryata ta shaƙe.
Aya mana ne? Ya ayyuhal ladzina amanu.
Shikenan.
Hattara.
Hankali, amma bayan ƙarami ne fa.
Na gashi.
Dan in ka san mai ɗin nan ba mai riƙe ka. Bai. Lokaci bako ne mana.
Za a ida ma.
Eh. Lokaci bako ne, idan ka yi amfani da shi wucewa zai yi, in ma ba ka yi amfani da shi ba fa wucewa zai yi. Shi ne Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, Allahu allazi khalaqakum min du'fin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة.
Thumma
ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Mu saurara mu ji wani aiki na Allah. Ya ce Allahu allazi khalaqakum min du'fin, a wata kira min da'fin. Allah shi ya halice ku, asalin ku daga rauni ne, ka zo baka iya komi sai yadda aka yi da kai. Sun maja'ala min ba'di dhufin quwwa. Ana nan bayan raunin nan kuma sai ka zama ƙato. Da can sai yadda aka yi da kai, sai an kwantar da kai, sai an tada ka, nonon uwarka ma baka sani ba sai an nuna maka. Kudin aski baka zo da su ba sai da uwa da uba aka ce a taimaka a yi mashi aski, sannan aka taimaka aka haɗa kuɗi aka yi maka aski. Talauci daidai da suna baka da shi, sai da aka yi shawara aka baka sunan da aka ga ya dace. Ana nan inda za a aje ka kura ko wani abun cinye mutum ya zo, sai dai kowa ya gudu a bakka kwance. Shine sun maja'ala min ba'di dhufin quwwa. Bayan wannan raunin kuma ran nan sai ka zama garsa ƙaiƙen ƙato. Duk wanda ya zo yana rashin kunya sai a ce ku haɗa shi da wani mana ya ci uban shi. Kuma ina tabbatar maku, ku samari, kar ku sake a yi amfani da ku, ku ɓata lokaci a banza, ba ku yi ilimi ba, ku tai kuna bangar siyasa. Domin samari su ne ƙashin bayan al'umma kaf gaba ɗaya. Dalili, saboda da su ne Allah yake canza zamani. Su samari da kake gani, duk abin da kaga samari sun kama shi, to abin na nuna maka duniya haka za ta kasance nan gaba. Saboda su tsofaffin za su tsufa, mai mutuwa ya mutu, wanda kuma ya taurare ya tsaya ganin kwaf, sai dai kallon harkokin da ake sun yi ƙarfin shi. Yana duniyar ai duka takalifin shi 'ya'yan suke ɗauke da takalifin, in kuɗin na 'ya'yan ke lissafi suke harkar kasuwa. Saboda haka duk abin da suka faɗa zai saurare su ai. Komi ba zai yi ba, 'ya'yan nan su ne za su yi. Saboda haka in ya tawo yana bubbutai ma sai a ce kun san babu ya tada abin shi, sai dai kawai mu bari ya gaji ya bari. Ka tsufa ka fara rudewa. To ashe al'ummar da kuka ga samari, duk abin da samari suka kama yana nuna maka al'ummar na haka za ta kasance. Saboda haka da awar Qur'ani muke gani cewa in Allah da duk abin da mutanen yanzu suka gani, wallahi na gaba za su ga abin da ya fi wannan. To kai kuma a matsayinka na saurayi majiyin ƙarfi, sai aka jawo ka sai ka kama bin diddikin bangar siyasa, ko ka koma wani maula ɗan ƙarƙashin wani mai kuɗi, ko ka koma rayuwar da ba za ta yi maka amfani ba, baka neman ilimi, kai fa a fanko za ka tashi. Kuma ina son tafiyar Ƙur'ani, kan mu yadda mu yi koyi da tafiyar wasu ƙungiyoyi da suka wuce, wanda wasu bi kawai suke suna kabbara, da wannan kabbara suka ɓata lokaci ba su yi ilimi ba. Ya kamata a tafiyar Ƙur'ani da malami ya fara jawo aya, ya zama duk wurin ana iya jawo ta.
Idan ka sake ka bi kabbara, ina tabbatar maka kai ka yadda wai karatun wani ne zai yiwu ma, wai shi zai tare maka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yadda ka san aure nawu bai wadatar da kai ba, na alaran ma bai wadatar da kai ba, kai ma ka ce sai ka yi. Wallahi tallahi na san ka gane, dai taurin kai. Wallahi ka gane ko baka gane ba? Tambayar anan, in aka je aljanna, ba ni aljanna ya wadatar da kai? Kai ba ce za ka yi mai kana so. To ashe a kowane irin lamari, musamman ilimi, karka yadda ka ce wani shine wakilinka a komi. Tashi tsaye iyaka kokarinka. Ya ce sun maja alamin badi quwwatin bu'ufan wa shaybatan. Ana nan bayan ƙarfin nan kuma ko da wa ko da uban wa, kowa gani yake ina in aka bi ka da gudu ka famfara da gudu ka tsere, in ka bi kuma ka kamo. Sai Allah ce ina bu'ufan wa shaybatan, kuma ai hurhura kuma da ka ga mutum da hurhura to mutuwa ce ta kawo na gani ina so na aurenka, kuma wallahi sai an yi da ita. Ba magana fanki huhun na bi izini ahalin na wai sai iyayenka sun yadda, babu. Kayan biki ne ta kawo, kuma dole a zanna a ɗaura wannan auren. Ha, a yanayin jiki ne, in ka kalli yaya dama yanzu bai da ita, ba ta ci wannan wai ka mutu wallahi sai mun roka. Shine bunfan wa shaibatan, alama ce ta mutuwa. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Yace Ni wa mai kammen zani, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min, ba haka yake cewa ba, shi anfiqu yake cewa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am. Da kuri uku mana, walai wa kiran.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله كبير بما تعملون.
Wannan aya ita ce ta ƙarshen mu a cikin wannan karatu na lokaci baƙo ne. In ka yi amfani da shi wucewa zai yi, in ma ba ka yi amfani da shi ba wucewa zai yi. Ba a taɓa tayin da lokaci baya wucewa ba. Yanzu zaman nan da muke lokaci ne ke ta wuce mu. Yanzu wannan lokacin mun amfane shi saboda mun zanna mun karanta Alƙur'ani, ga mu cikin daren nan zama muke yi cikin harka ta imani. In ba ƙarhin hali ba dai nan da wuya ka saba ma Allah, sai dai in kayi tsegumi da wani. To wannan lokaci ya kamata ka kalli kanka, kai kanka abin mamaki ne ga kanka. Akwai lokacin da ka taɓa rabuwa da kanka? Babu. To ka kalli kanka, haka uwarka ta haife ka? In haka kake ka haihu? Ka san sadda kake yaro ko baka sani ba? To don Allah a rayuwarka ka taɓa ganin sadda kake ƙara tsayi? Ko shugaban maƙaryata a tambayo shi ya ce ya taɓa jin zut sadda aka ɗan ja shi? To amma ka duba yadda yau da kullum taima dan Allah. Kuma abun nan wasa ne, gaske ne, kai baka san lokacin ba, baka ji ana jan jikinka, baka jin komi. Kawai ka kalli kanka, in kana da hoto na shekaru, ɗauko hoton ka kalli kanka, ka kalli hoton. Duk yaron da ya taso yana gare cikin gidanka yana tsalle, za ka tuno haka kake. Yadda yaran nan yanzu za su baibaye ka, su zo su azama lalura, su ce baba a sau kaza, an ce an yi kaza, an sallah ta kusa, ko suna ta murna, kai kuma haushinta kake ji. To ka riƙe da ka da kana murnar sallah gaban baban kwayi, duk abin da ka zo kai ma baban ku ga yanan ana rama mashi. Eh? Ita kanta sallah da biki ne, wallahi ya riga dagawa. Wani sai ya ce dan Allah a daga sallan nan.
To ka kalli rayuwarka, duk abun da ka san kana yi, wani juyin mulki da Allah ke yi da ƙarhi da yaji kuna kallo. Da kai ne za a tadda tsaye ƙofar gidan kowa aka ganka, za a iya cewa shiga gidan nan ka kira mana mai gidan. Kowane ƙofar gida aka ganka. To yanzu ba, yanzu sai dai kai a zo a kira ka. Kuma duk abin da ka ga ya yi ƙarhin ubanka ya zo ya kashe shi, kai kana ganin za ka gagare shi ne? Kuma in gaya maka, duk wanda kaga an kashe ƙarhin shi aka yi, amma duk dubarun duniya wallahi ya yi su kinci suka yi. Dan duk wanda kaga ya mutu asibiti a hin ƙarhi aka yi mashi. Ka tambaye shi abin da ya je yi asibiti, so ya warke. To Allah ya ce ku mu'mine wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku, min qabli ayyati ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta cimma ɗayan ku. Fa yaqul, sai ya ce rabbi ya Allah, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah a ɗaga man kafa ko yaya, fa asaddaqa, rannan dukiya ta fa zan ɗauka in ciyar, wa akun mina salihin, zan zama daga duk inda ake neman mutumin kirki da an ganni ni ne. Allah ce a'a, ai walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ba a jinkirta mara in lokacin ta yazo. Saboda haka ashe lokaci ne ake amfani da shi a yi komi. Lokaci ba ne, in ka yi amfani da shi zai wuce, in ma baka yi amfani da shi ba wuce wai zai yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillah.